Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sahun baya, kashi na 33. Tunawa ta yadda ta ga Sadiq ɗin ya shiga cikin damuwa da kalamanta, kusan za a iya cewa tunda take bai taɓa ganin tashin hankali a cikin idonsa ba kamar na yau. A hankali ta rinƙa jin wani sanyi-sanyi na shigar ta har ta ji a yanzu ta gamsu za ta iya yin magana da Munira. Bayan Munira ta idar da sallah, tana daga zaune kan sallaya, ta jiyo ta ce, "Umma, ina yini? Lafiya lau, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Shiru suka ɗan yi na tsawon wani lokaci sannan Munira ta ce, "Umma ya ce kina kira na ne." Ba tare da ta rufe baki ba ta ce, "Wane ne hakan?" "Shi ne ya ce kina kira na." "Shi wa? Ba shi da suna ne? Ko kina nufin Yaya Sadiq?" Kai ta ɗaga tare da faɗin, "E." "Me yasa ba ya kiran sunan shi?" Ta ce, "Babu komai fa." "A'a, akwai, Munira." Sunkuyar da kai ta yi, "Babu fa, Umma." "To shi kenan, taso nan mu yi magana." Tasowar ta yi ta zauna bakin gadon dab da Umma, yayin da Umma ta riƙo hannunta guda ɗaya tana wasa da shi tare da ƙura masa ido ta ce, "Munira, kina wa Sagir addu'a kuwa?" "Ina mishi, Umma, sosai ma, shi da Aliya kullum sai na masa addu'a, salloli na biyar ba na mancewa." "Ya yi kyau ai, Sagir yana da hankali, gashi da kirki, wasa da dariya da kowa. Baya ɗaɗɗaure fuska kamar wancan mijin naki." "Wallahi kuwa Umma, ashe ma ke ma kin san haka." "Na sani mana Munira, ai daman can halin su ba ɗaya ba ne, don haka na fi son Sagir. Wasa da dariya, wani lokacin kiga yana ɗauka na kamar wata kakar shi. Ina za a haɗa da wannan fuska ko fara'a babu, ga baƙin hali." "To Umma, ba shi ya sa ranar nan na ce maki dama shi ne ya mutu aka bar mana Yaya Sagir ɗin ba, amma kika yi ta faɗa? Kash, amma Munira, wannan kalmar ba ta da daɗin ji. Wanda ya mutu ya riga da ya mutu. Kenan idan kina faɗin haka Allah kike yi wa gyara? Na fi son ki ɗau daidai ne, mai kyau ko mara kyau." Jim Munira ta yi, zuwa can ta ce, "Na gane Umma. Na bar cewa hakan insha Allah ba zan ƙara ba ko ke fa. Yanzu kin ga wasa-wasa ana neman watanni da yawa da auren ku da Sadiq, amma har yau ba ku saba ba saboda ɗaura fuskarsa." Kawar da kai Munira ta yi yayin da suka yi shiru na tsawon lokaci. Wani lokacin zuwa can Umma ta sake cewa Munira, ta ce, "Na'am Umma." "Wallahi har yau hankali na bai kwanta da auren ku ba, tunda ba ki so gara a haƙura." "Umma, ai ba ni kaɗai ba ce ba na so, har shi ba so yake ba, kawai dai ya ba yadda zai yi ne ya haƙura." "A'a Munira, shi kam ai yana so." "Wallahi Umma, baya so na, tun ina ƙarama ya tsane ni." Lumshe ido Umma ta sannan ta ce, "To idan har baya so ke ma ba ki so, ai auren ba shi da amfani. Munira, gara a raba shi kawai. Wai ma menene ya haɗa ku ne har haka, Munira?" Shiru ta yi tsawon wani lokaci cikin rasa abin cewa, zuwa can ta ce, "Umma, kin san menene?" Ajiyar zuciya Hajiya Fatima ta sannan ta ce, "A sai kin faɗa." Ƙasa Munira ta yi da idonta sannan ta ce, "Umma, shi ne fa tun ina ƙarama sai ya dinga min wani irin kallo." Wani irin kallo? Wani irin kallo ne wannan da yake miki?" "Umma, shi ya san ko na me, ki ga yana min wani haka, haka haka fa Umma." Kwatantawa Umma ta yayin da dariya ta kubucewa Umma ba tare da ta shirya ba. Ita kuwa Munira ci gaba ta yi da tsumburo baki bayan Umma ta sarara ta yi murmushi tare da faɗin, "Ina jinki." Sannan kuma Umma, yana magana da Lubna da Aliya a cikin gidan nan, amma ni baya yi da ni, wannan kallon kawai ke shiga tsakanina da shi. Murmushi Hajiya Fatima tare da faɗin, "Banda abinki Munira, duk sanda ya miki wannan kallon da kika kwatanta, ramawa za ki yi ai." "Umma, in rama ya ce ba ni da kunya?"
Dama sun riga da sun maka ni a cikin gidan nan fa. A'a, kirama ni na saki da ya yi miki ke ma ki yi masa. To Umma, ai ba wannan ba ne kaɗai. Ta ce, to ina jinki. Umma kuma tuntuni yake magana da kowa a gidan nan amma ban da ni. Baya min magana, ko yana magana da su Lubna da ya gani sai ya fara min wannan kallon ko ya kawar da fuskar shi gaba ɗaya. Kuma idan ya fita har sayayya yake wa Aliya da Lubna. Amma ni tun da yake bai taɓa bari na ci kuɗinsa ba, sai dai idan bai sani ba. Cikin tsananin mamaki Hajiya Fatima take kallon Munira, zuwa can ta ce, to ai kin san lokacin son Aliya yake, ki bar shi wannan a lissafi. Wallahi Umma, tun bai ce yana son ta ba yake saya musu abubuwa kuma ya ba su a gabana, ya kuma dinga ɗagowa yana min kallon rainin wayo. Kawar da kai Ananin ta yi, sannan ta yi murmushi ta sake juyowa tare da faɗin, a lallai bai kyautawa Munira, idan ma wannan yake ji aiki kaɗai ya kamata ya sayowa tun da gidan ke ce auta. Turo baki Munira ta yi, sannan ta ɗago ta kalli Umma ta ce, to ai yadda 'yan gidan nan suke nunawa kamar shi ne autan, kamar ba san kowa ba, bari ma yanzu da aka ƙara tsanata. Munira, ke ma babu wanda ya tsane ki. Bakinki ne yake ja miki komai. Yanzu dai na gane inda kika dosa. Wannan dalilin ya sa ba ki son yayan naku? Jim ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa cikin rasa abin cewa. Munira da ke nake magana. Na ce wannan dalilin ya sa kika ce a raba auren naku? Kai ta ɗaga a hankali yayin da Hajiya Fatima ta bi ta da ido, zuwa can ta ce, Munira, bayan wannan ba wani abun kuma? Idan da wani abun ki faɗa min, kin san ni dai ina bayan ki, bana tare da Sadiq. Motsa baki ta fara, don haka Nanin ta tattaro hankalinta gaba ɗaya ta mai da shi gun Munira tare da faɗin, ina jinki. Umma ta ce, na'am, ina jinki Munira. Kuma fa Umma, kin san me? Ta ce, a'a, sai kin faɗa. Sunkuyar da kanta ta yi tare da faɗin, Umma, shi fa kuma kowace irin yarinya ce taɓawa yake, har dai budurwa ce, har da yare ma. Jimajiya Fatima ta yi tare da rintsa idonta, zuwa can ta buɗe, sannan ta kalli Munira kallo mai cike da ƙauna ta ce, Munira, ki bar jin jita-jita, kin ji ko? Ki dinga yin amfani da abin da kika gani da idonki. Sai yanzu ta ɗago ta kalli Umma ta ce, wallahi Umma, na gani da idona Hafsat kuma lokacin sannan kuma Zara ta faɗa. Hannuwan Nanin ta ɗaga mata alamar dakatarwa, sannan ta ce, Munira, kin san me nake so da ke? Kai ta girgiza. Ki goge wannan abin a cikin zuciyarki, ina so ki ɗauka dama can mutum tara yake, bai cika 10 ba. Yanzu dai Sadiq yana da aure, idan kika kuma kama shi da irin wannan laifin ki gaya min, ni kuma zan nuna miki ni na haife shi, domin kuma yadda kike so haka za a yi. Yanzu ni ki san me nake so da ke? Kai ta sake girgizawa. Ki kwantar da hankalinki don Allah, ina bayan ki, kuma duk abin da kike so zan miki. Amma ni kin san menene bana so? Ta ce, a Umma, bana son cizon nan naki. Umma, ai shi ma ya rama. A'a, har na yau ɗin ya rama? Eh Umma, mari na yayi. Murmushi Ananin ta yi tare da duba kumatun Munira tana faɗin, kash, gaba ɗayan ku ba kwa ji. Sannan kin ji? Rabu da shi, ba shi da girma ko na sisi. Ganin lokacin sallar la'asar ya yi ta ce, je ki yi alwala ki yi sallah. Tana miƙewa Hajiya Fatima ta yi murmushi tare da faɗin, wawiya kawai. Babu so me ya kawo kishi, yarinya ba ta san komai, ba ta san komai ba sai shirme. Sadiq ne kwance a falon, abin duniya ya dame shi, banda juyi babu abin da yake. Gashi ƙirjinsa na wani irin tafasa, jin turo ƙofar ya saurin tashi zaune. Munira ce bin ta yi da wani kallo wanda ba ta so. Sai dai abin mamaki gani ya yi ta kwakwance masa idonta tana mai cike da ƙwarin gwiwar bin juna suka yi da wannan kallon tsawon lokaci.
Ganin kallon da take masa, murmushi ya suɓuce masa ba tare da ya shirya ba, duk da cewa yana cikin damuwa. Lashe leɓensa ya sannan ya ɗauke idonsa yana murmushi, yana ganin wucewanta ya saurin ficewa zuwa fat ɗin umman shi. Kira ya kwaɗa mata Annanin, ta ce na'am. Ya na ga ta dawo, yaya kuka yi da ita? Ina ruwanka? Annanin, ki gaya min don Allah. Na ce babu ruwanka aiko, amma dai Annanin ya kamata isan wani abu ba. Eh, abin da kawai zan gaya maka, idan za ka dawo gida ka dinga ƙoƙari kana taho mata da wani abu. Cikin sauri ya ce to Annanin, amma kamar me, ko ma mene ne? To insha Allahu zan yi hakan. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan gaya maka, idan kana yin wasu abubuwan wanda ba su dace ba a gabanta, kai ko bayan idonta ma ka bari, ba na so. Jim yayi yana nazari sannan ya ce Annanin, kamar me kenan? Ina nufin ka guje abin da yake haramun, ka tsaya ga iyalinka kaɗai. Da ƙyar ya iya tattaro yawun bakin shi ya haɗe sannan ya ce zan kiyaye. Zama ya yi tsawon lokaci yana jiran ya sake jin wani abu gurin Annanin. Amma bayan wannan ba ta ƙara komai ba, da haka ya tashi kawai ya fice. Kwana 2 kenan Sadiq bai fita ba, kuma magana ko gaisuwa bai haɗa shi da Munira ba. Ba ta fitowa sam, ko za ta fito sai ta tabbatar baya falon. Shi ma ba wani damuwa ya yi da ganin nata ba, haka ma bai shiga ɗakinta ba. Rana na uku Sadiq ya fito cikin shirin zuwa ofis. Wannan lokacin ma bai nemi Munira ba, ficewa kawai ya yi abin shi. Yana zama cikin motar wayarsa ya fara ƙara. Bayan ya duba ya ga tsoho ne, don haka cikin sauri ya ɗauka. Ya ce ba barka dai. Ya ce ba na buƙatar gaisuwarka Abubakar. Cikin mamaki ya ce tsoho mene kuma har haka? Juya harshe tsoho ya yi ya ce ba ka taɓa yin abin da ya ɓata rai ba kamar a ce wai Muniratu tana matsayin matarka amma a gabanka kai da uwarka a mata duka kuna kallo ba ku ce komai ba. Tsoho ni dai ne ban ce komai ba, amma Umma kusan duka suka mata wajen ƙoƙarin raba su, kuma yarinyar ka bar kama maganarta, dambe suka yi ba duka aka mata ba. Ita ta tono tsiyar, shi yasa na bar ta da kayanta. Dakata Abubakar, ina ganin hankalinka amma wannan karan ka ɓata min rai. Munira yanzu matar aure ce, ko don darajar aurenta bai kamata ka bari a dake ta ba. Kenan ka nuna Lubna ba ta da wata daraja a gunka, ba za ka iya kare martabarta ba. Kansa ya shafa tare da yamutsa gashin kansa yana faɗin tsoho ba haka ba ne ba, yarinyar ba ta jin magana kowa, har gori ta yi wa Lubna cewa ta rasa mijin aure, ita da ta samu auren sanin mutuncin auren ta yi. Idan har Munira ba ta san mutuncin aure ba har yanzu to laifinka ne Sadiq. Ban yi tsammanin kana tsoron kauɗin baki ba. Ban zaci tsiwarta za ta yi tasiri a wajenka ba. Ban zaci za ka saurari shirmanta ba Sadiq. Aure na ce ku yi ba shiririta ba. Lallai ina son wannan auren ya inganta kuma Allah ya baka wannan damar tunda ya mallaka maka ita. Ba na son ƙara jin wata magana daga gare ta. Kai ne mijin, wuƙa da naman duka a hannunka suke. Jim ya yi tare da ƙara shafo kansa sannan ya ce, Baba yarinyar ce tana da wuyar sha'ani. Tsaki tsoho ya ja tare da kashe wayar. Sadiq kuwa cikin rashin ƙwarin jiki ya isa ofis ɗin. Tun bayan fitar Sadiq ta fito ta gyara gidan ko'ina banda ɗakin Sadiq. Bayan ta gama ta yi wanka sannan ta zauna tana tuna hirarsu da Umma jiya. Murmushi ta a lokacin da ta tuna Umma ta ce duk lokacin da ya mata kallon raini ita ma ta mayar masa, wannan dama ce daga gare ta. Dariya ta yi tare da jin wani kwanciyar hankali na shigar ta a fili ta ce, kuma har dai ya da kan kam rama zan yi. Kuma idan ya daken ma ba zan ma rama ba, da Umma zan haɗa shi ta mai wulaƙanci. Misalin ƙarfe 3 na rana ta ɗaura girki inda misalin 5 ta gama. Ta gama komai har ta yi wanka tana cikin shirya ta ji tsayuwar motar shi. Tana jin shigowarsa har ya shiga ɗakinsa sannan ta miƙe ta sa kaya.
Sadiq ma wanka ya yi sannan ya fito yana ɗauke da wata ƙatuwar leda. Ɗakinta ya tura bakinsa ɗauke da sallama daidai lokacin da take ɗaura ɗankwali. Isa ya bakin gadon ya zauna tare da ajiye ledar gabansa yana mai binta da kallo. Ita ma zama ta yi kan kujerar madubin tana mai dubansa da kallo irin wanda ya jima yana mata. Yadda take rarrage idanuwa ya sa shi saurin kawar da kansa tare da murmushi, yayin da hakan ya ba ta damar ganin gurin cizonsa da ta yi. Zuwa can ya sake juyowa, ganin kallon da take masa ya sa shi faɗin, "Yaya da kallo haka?" Motsi ta yi da baki ta yadda baya jin me take cewa. A hankali a hankali ya sake cewa, "Ƙanwata, wannan kallon haka na mene ne?" Kallon ta sake yi ta yi motsi da baki, don haka ya murmushi kawai tare da faɗin, "Wannan kallon nawa ne, ƙanwata?" Kanta ta kawar yayin da ya bi ta da kallo yana mamakin irin kallon da take masa. Miƙewa ya ya ɗaga leda ya ɗaura a jikinta, "Gashi naki ne, menene shi?" Ya ce, "Ki duba za ki gani." Buɗewa ta ta gani takalma ne da turarurruka. Cikin sauri ta taɓa baki ta ce, "Ni ba na so." "Saboda me?" Motsi take da jin abin da take faɗi don ya ƙarasa gabanta yana faɗin, "Ban ji me kika ce ba." Ɗauke kanta ta yi yayin da ya sa hannunsa ya riƙe kanta suka fuskanci juna ya ce, "Me yasa na kawo miki abu ki ce min ba ki so, me dalili?" Ta ce, "Ba na so ne kawai." Kanta ya ƙara riƙewa, "Sai kin faɗa." Cikin kuka ta ce, "Ni ba na so. Ai da ba ni kake sayawa ba, sai yanzu da ka ga ƙasa ya rufe idonta za ka wani kawo min, ka kai wa Lubna mana." Rintsa ido ya yi jin an ambaci Aliya duk da ba ta kira suna ba. Cikin sanyin jiki sosai ya ciro gilashinsa a aljihun gaban rigarsa ya sanya, yayin da lokaci ɗaya yanayin ya canja. A hankali ya taka ya isa windon ɗakin. Ya yaye labulen ya tsaya a wajen tare da tura hannunsa duk biyun cikin aljihun wandonsa. Ya jima haka yayin da Munira ta zuba bayansa ido tana mai ji a cikin ranta ba za ta iya abin da zai bata yanzu ba. Cikin siririyar muryarsa ta ji ya ce, "Wannan musamman na sayo saboda ke fa." "Ban so, ba na so na faɗa." Juyowa ya dawo kusa da ita ya tsaya yana binta da kallo. A hankali ya koma ta bayan kujerar da take zaune ya rankwafo da kansa ya sumbace ta a wuyanta tare da faɗin, "Ban son wannan wasan ƙanwata, ni na gaji kin ji, kayan nan ke na sayowa ba Lubna ba, me yasa ba ki jin magana ne wai? Ni wallahi ba na so ka ji wa waɗanda ka saba ka bawa." Jinan Munira, yi haƙuri, na gane kurena, wallahi na gaji da wannan rigimar taki. Ai ni ko wallahi ba zan taɓa yadda da duk wata magana da za ka gaya min ba. Jim ya sannan ya ce, "Na gane abin da yi ban sanyi ɗin shi ne maganinki. Jibe ki fa don Allah, me kike taƙama da shi? Zan yi maganinki." Ɗauke kanta ta yi don haka ransa ya ƙara ɓaci sosai har idonsa ya fara canja launi. Cikin faɗa ya ce, "Wane ne kike murguɗa a baki?" Gyara bakin nata ya yi yayin da ya kwafa cikin tsabar haushi ya ce, "Na san maganinki, daga yau ba zan sake rarrashin ki ba, kuma zan nuna miki ko ni ɗin wane ne, sai na miki abin da ko godiya aka ce ki min ba za ki iya ba. Hanni za ki gaya zancen banza, wallahi in dai hakan ta kasance ka ce ba sunana Munira ba." Ita ma ta faɗa mai. Da mamaki ya sake kallon ta ya ce, "Za mu gani to, wallahi kuma sai na gaya wa Umma da ce. Ki gaya wa Umma tuma ba Umma ba, mara kunyar yarinya kawai. Wallahi bakinki ma sai ya so ya motsa, amma jijiyoyi su gagara motsawa. Idan hakan ta faru ba a haife ni da jini ba kuwa." Ta sake ba shi amsa. "Shikenan za ki sani. Duk abin da kika faɗa ki rubuta ki ajiye." A fusace ya fice yayin da take jin ta wasai ko banza yau ta rama duka abin da ya mata. Bayan kusan awa ɗaya fitansa ta ga kiran malam, hannunta na rawa ta ɗauka, rabon da su yi waya ta manta. Amsa sallamar ta yi sannan ta shiga gaida shi. Bayan ya amsa ya ce, "Ɗazu mijinki ya zo min da labarin Tafiyanku ingal jibi. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.